Wannan drawer da kuke gani, an yi ba da gaske na draw ba, na yi draw wannan ne ta hanyar editing. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan, zamu nuna muku idan aka yi wannan drawer kamar a fim ɗin India. Farko kana buƙatar abu uku ne. Na farko, kana buƙatar tripod kamar wannan. Dole kun ga tripod ɗina na draw akan sa ɗazu da zan yi shooting ɗin wannan bidiyon ne. Yanzu dole sai na sai wani. An baka da tripod, kana buƙatar aboki wanda zai tsaya mu a matsayin sanda, kamar dai wanda ya tsaya mu a matsayin tripod ɗina a yanzu yake mun bidiyo. Na uku kuma, kana buƙatar background da aka shooting bidiyon ka. An ka samu background ɗinka, ka samu komai, zaka je ka shooting bidiyon ka kamar wannan ne na saman nan. An kuka gama shooting ɗin bidiyon ku exactly kamar wannan, kuma sai ka ɗan bar background ɗin yayi 'yan sakanni abin nan. Bayan ka gama shooting, ka fita ka shooting background, sai ka shiga KineMaster. Ku biyo mu, za mu nuna muku da aka editing completely a cikin KineMaster.
Farko za ka je ka shiga KineMaster ne a wayarka. Kana shiga application ɗin mai suna KineMaster, sai ka danna nan, sai ka danna 6.9. Bayan ka danna 6.9, zai kawo ka waje kamar haka. Yanzu za ka je ka ɗauko wannan bidiyon da na ce muku ku yi shooting ɗinsa haka. In ka ɗauko bidiyon, kamar misali ne bidiyoyi na guda biyu ne, ba mu ga wanne ne. Gashi nan wannan. Yauwa, in ka je kai bidiyon, to ƙarshen bidiyon nan wajen da na faɗa muku yake da empty, za ka danne kan shi ne, sai ka danna wannan capture, sai ka danna capture as save as frame playhead. Bayan ka danna, za ka dawo farkon bidiyon ne, kamar da abun ka farkon bidiyo, sai ka danna wannan media, sai ka je ka ɗauko hoton da kai capture ne, sai ka ajiye shi. Bayan ka yi capture wannan hoton, za ka matse shi ne iyakacin ai ya je ƙarshe. Kun na matse shi ya je ƙarshe. Yanzu zan saita shi ya zama full screen, ya daina motsi. Yawwa, bayan ka saita shi ya daina motsi, yanzu zaka je nan ne ka ja, ka ja, ka ja, kai ta ja sai ka zo daidai wajen da kai tsalle a saman nan. Kamar misali wajen da na yi tsalle na bar saman nan, kun ga nan ne. Za ka danna kan almakashi ne, sai ka danna trim left. Ya ɗan yawwa aka yi, sai ka danna nan trim left. Bayan ka danna trim left, za ka je ka ƙara danna samansa ne, sai ka danna nan, sai ka danna capture and save as frame. Bayan ka danna capture and save as frame, za ka fita ka je wannan website ɗin nan. Na nuna muku yadda ka je ka cire background ɗin hoton nan ne. Na nuna muku bidiyon yadda aka cire background ɗin nan. An ba kalla ba, ka je ka duba YouTube channel ɗin namu ko bidiyon da zai fito a sama. Bayan ka je ka cire, na je na cire background ɗina. Bari sai ka dawo cikin KineMaster. Bayan ka dawo cikin KineMaster, sai ka je ka ɗauko wannan hoton naka da ka cire background, sai ka danna shi nan, sai ka exporting ɗinsa. Bayan ka je ka gama, ka je ka cire hoton nan background, already ni na je na cire nawa background. Sai ka danna nan, sai ka danna media, sai ka je wajen da ka yake, sai ka ɗauko, sai ka ɗora shi. An ka ɗora shi, za ka bi ka ja shi ne sai dai ya zo daidai saitin wancan tsohon naka. Sai ka danna trim right. An ka danna trim right, za ka ɗan ja shi dai ya zo daidai farko da wancan tsohon naka. Yanzu za ka bi na ƙasan nan naka, za ka saita shi da na asalin cikin bidiyo, su tsayi daidai, su zo girma, su girma daidai da shi. Kar wani ya sake ya fi wani, kuma ko wani ya wuce wani. Already na riga na saita nawa. Bayan naka, sai ka danna nan, sai ka zo ka danna wannan animation key ɗin. Bayan ka danna animation, sai ka danna sa animation a nan. Bayan ka sa animation a nan, sai ka zo nan baya. In ka zo nan baya, sai ka ja hoton yayi baya. Bayan ka ja hoton yayi baya, sai ka kunna ka gani. Yawwa, bayan ka yi haka, yanzu nan za mu je mu yanke wajen da ba ma so a cikin bidiyon namu. Trim right. Bayan ka yi haka, sai ka zo ka danna share.
Exporting. Za ka jira ka exporting. Muna so mu ƙara gudun durowar ta yi gudu sosai. Bayan ka je ka yi exporting ɗin shi, sai ka zo ka ƙara, sai ka je ka ƙara ɗauko shi a KineMaster dai, ka ƙara shiga shi ka ɗauko shi. Kun ga ga exporting ɗina, ga export, ga bidiyon. Kun ga durowar ta yadda ake so, amma ba ta yi sauri ba. Kun gani? Yanzu zan sa mata sauri. Za ka ja shi ne daidai daidai nan wajen, sai ka danna split. In ka danna split, sai ka da haka je ka nemo speed control, sai ka ja shi na haka daidai yadda kake so dai durowar ta yi sauri. Kun ga yanzu ba ta yi sauri ba ma, za ka ƙara speed ka kai shi kawai ƙarshe ma yanayin yadda kake so. Yawwa, kun ga haka yanzu ta mana. Yanzu kun ga haka ta mana. Yanzu kuma sai nan wajen tafiya muna so mu sai ka sa mai shi kuma rashin sauri don yayi matching ɗin background music, sai ka je ka sa speed control, sai ka mai da shi ɗaya. Kun gani? Yadda kake so dai saurin naka. Daga nan dama already ka ɗauko background music ɗin da kake so ka ɗora, sai ka je ka ɗauko daga background music ɗinka. Kun ga kamar haka, kun ga bidiyon mu ya
Master. Kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ga danna ƙararrawa. Mun gode.